إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا 20 ga watan Ramadan, hijira 1447, wanda ya zo 9 ga watan 3 2026. Za mu tashi aya ta ƙarshe a cikin Suratul Baqara, ita ce aya ta 286. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين.
Allah subhanahu wa ta'ala mai rahama, mai jin ƙai, mai afuwa, mai rangwame ga bayinsa. Allah ta'ala dukkan labaransa ga baki ɗayansu gaskiya ne, hukunce-hukuncensa duka adalci ne. Allah ta'ala ce, la yukallifullahu nafsan, Allah ta'ala baya ɗora ma rai wani abu illa wus'aha, sai gwargwadon ikonta. Allah baya ɗora mana doka tafi ƙarfinmu, ba wata doka da Allah ya ɗora mana wacce ba za mu iya aiwatarwa ba. Yuridu Allahu bikumul yusra wa la yuridu bikumul usra. Allah yana nufin sauƙi a gare ku, Allah baya nufin kunci a gare ku. Wa ma ja'ala alaikum fid dini min haraj. Allah bai sa muku kunci a cikin addini ba. Yuridu Allahu an yukhaffifa ankum wa khuliqal insanu da'ifa. Allah yana nufin ya sauƙaƙa muku, ya sassauta muku, ya rangwama muku, kuma an halicci mutum da rauni. Wannan yasa Allah ta'ala ya ce la yukallifu, al-mukallif huwa Allah wal mukallaf huwa al-abdul balighul aqil fahim. Shine al-mukallaf. Al-mukallif wa yajibu ala menene?
Yajibu alal awwalu ma yajibu alal mukallafi bi fathil lami ko mukallafi. In ka ce mukallafi, to bawa kenan wanda ya cika sharaɗi uku. Na farko ya zamo al'aqil, na biyu ya zamo al-baligh, na uku ya zamo al-fahim. Wato ya zama yana da hankali, ya balaga, kuma yana fahimta. Waɗannan su ne sharaɗin ɗorawa mutum nauyi. Idan mahaukaci ne kai, alƙalami ya sauka a kanka. Idan wato kai baka kai haddin da alƙalami zai hau kanka ba kamar yarinta, to wannan shi ma ba alƙalami a kanka. Sannan na uku, in baka fahimci abin saƙon ba, sai zama saƙon cikin larabci ne, kai ko baka ji larabci, to kaga dole sai an fassaro maka ka fahimta, sannan nauyi zai hau kanka. Shine amfanin da yasa ake tarjama, ake tafsiri, domin a bayyana wa mutum abin da Allah yake nufi a yi ko abin da Allah yake so a bari. Shine al-mukallaf, bawa kenan wanda ya cika wannan shari'in. Al-mukallif kuma shine Allah ta'ala, shine mai ɗora nauyin. Al-ahkamu taklifiyya kuma, nauye-nauyen da Allah ta'ala ya ɗora wa bayi, su kuma kashi biyu ne. Akwai al-ahkam at-taklifiyya, akwai al-ahkam al-wada'iyya. Al-ahkam at-takalifiyya sune kunce-kuncen nan guda biyar da malamai suke bayani: al-wajib, wal mustahab, wal muharram, wal makruh, wal mubah. Duk kunce-kunce zaka an ce wajibi ne, ko a ce mustahabbi ne, ko a ce haramun ne, ko a ce makaruhi ne, ko a ce halal ne. Waɗannan su ne al-ahkam at-takalifiyya. Akwai masu take musu baya, suna bayyana, suna taimaka ma waɗannan, su ake kira al-ahkam al-wada'iyya. Ma wada'ahu shari'u min amaratin lisubutin aw intifa'in aw nafyin aw ilga. Kunce-kuncen da Allah ya saukar, waɗanda aka ciro su daga kunce-kuncen Alƙur'ani domin su taimaka wa mutum wajen aiwatar da abin da Allah ya sa masa na sharaɗi ko na sababi ko na mani'i ko na illa ko makamantansu. Suna ake kira su kuma su 13 ne. Waɗancan biyar ne, waɗannan kuma su 13 ne. Za ka ji an ce akwai as-sahih, akwai al-fasid, akwai ashart, akwai asabab, akwai al-illa, akwai al-mani. Sannan sai a ce akwai al-azima, akwai ar-rukhsa. Sannan sai a ce akwai al'ada, akwai al-qada, akwai al'ida, akwai at-ta'jil, akwai at-ta'khir. Akwai wani abin da zaka ji an ce wannan ana son a yi ta'jilin sa, a ce wannan kuma ana so a yi ta'khirin sa, to yana cikin waɗannan. Wani kuma a ce ada'u, a yi shi akan lokaci, an yi shi ada. Ko kuma a ce i'ada, a maimaita shi idan bai yi ba. Ko a ce qada, a rama shi in lokacin sa ya fita. Ko a ce wannan sharadi ne na yin kaza, ko wannan sababi ne na yin kaza, ko wannan shi ya hana a yi kaza, ko wannan shi ya jawo a yi kaza, ko wannan wato amani'i ne ko sharaɗi ne, ko kuma illa ce ta yin kaza, ko kuma wannan abin rukhsa ce aka yi, ko wannan abin zaka ji an ce azima ce. In kana jin waɗannan yaran fuqaha'u ne, wanda yake yawan karatun fiqhu zai dinga jin waɗannan yaran. A ce me mani'in kaza, me illar kaza, me sababin kaza, me sharaɗin kaza, wannan rukhsa ne ko azima, wannan sahi ne ko fasid, wannan ada aka yi ko kaza aka yi ko i'ada aka yi, ko wannan ta'jil aka yi ko ta'khir aka yi. Duk wannan yana ƙarƙashin al-ahkam al-wada'iyya. Waɗannan su ne al-ahkam at-takalifiyya wal ahkam al-wada'iyya, waɗanda su ne hukunce-hukuncen. Kenan ana buƙatar al-mukallif wal mukallaf wat taklif wal ahkam at-takalifiyya. At-takalif shine a ɗora maka abu sai ka yi, ko a ɗora maka abu sai ka bari, ko a ce wajibi ka yi ko wajibi ka bari, ko an so ka yi ko an so ka bari. Shine Allah ta'ala wajen waɗannan hukunce-hukuncen ne ya ce la yukallifu Allahu, kallafa yukallifu taklif, la yukallifu Allahu nafsan, Allah baya ɗora ma wata rai, nafsan wata rai, wani abu illa wus'aha. Alwus shine abin da zaka iya gwargwadon iko, gwargwadon abin da zaka iya. Laha, ita rai ɗin nan, ma kasabar abin da ta aikata, to laha ya tabbata a gare ta na lada. Wa alaiha, kuma yana kanta, maktasaba abin da ta tsurorota. Da kasaba da iktasaba, wasu ce duk ma'anarsu ɗaya, wasu ce kasaba abin da kai shi, Ɗan kaɗan, komai ƙanƙantansa. Iktasaba kuma abin da kai ta yi, kai ta maimaita har ya zame maka jiki. Shi yasa a wajen sabo da yake mutum shiga yake ya kutsa ya je abin da bai kamata ba, sai aka ce wa alaiha maktasabat. Wajen aiki da kuma aka ce kasaba, kasabat. Abin da rai ta aikata na kirki yana kanta, abin da ta aikata na tsiyama yana kanta. Wannan laha, wannan alaiha. Na lada a ce laha, na sabo a ce alaiha. Ma kasabat laha, maktasabat alaiha. Kenan abin kirki naka ne, abin tsiya ma naka ne. Ba za a ɗauki abin tsiyan babanka a baka ko a ɗauki abin kirkinka a ba wani ba. Kowa zai tashi ne. Kullu nafsin bima kasabat rahina. Kowace rai za a jingina ta, jingina ce, wato an tsare ta akan abin da ta aikata. Abin da ka aikata shi zaka gani. Shi yasa Allah ta'ala ya sauƙaƙa mana cewa kowa za a kama shi ne da laifinsa. Ba za a ɗora wani. Allah laysa lil insani illa ma sa'a wa anna sa'ayahu sawfa yura thumma yujzahu al-jazaa al-awfa. Allah taziru waziratun wuzira ukhra. To da haka wannan aya akwai kwadaitarwa akan mutum ya yi aikin kirki, komai kankantansa zai samu lada, sannan ya nisanci aikin sabo komai kankantansa. Na ce wannan shine ka'idar zama a addini. Kakkare na aikin kirki komai kankantansa, mai yiwa a nan zaka samu gafara. Kakkare na aikin sabo komai kankantansa, mai yiwa a nan zaka samu asara. So da haka idan mutum baya raina aikin kirki, ko man aikin kirki ya taso kana ƙoƙarin yi, ko wani abin tsiya komai kankantansa kana ƙoƙarin bari, to sai ka fita duniya lafiya. Rabbana, ya Allah mahaliccinmu, ar-rabbu al-khaliqu al-maliku al-mudabbir. Sai ka ce ya wanda ya halicce mu, ya wanda ya mallake mu, ya wanda yake gudanar da mu yadda ya ga dama. La tu'akhizna, kada ka kama mu. Al-akhazu shine a danƙi mutum a ce yayi. Allah la tu'akhizna, Allah kada ka kama mu. In nasina, idan muka manta, mantuwa ta zo mana, Allah ka kama mu da mantuwa. Au akhtana, ko muka yi kuskure. Da kuskure da mantuwa, wal khata'u wal ikrahu wan nisyanu asqatahu ma'buduna ar-rahmanu. Lakin ma al itlafi yasbutu al badal wa yantafi ta'simu anhu wa dhalal. Allah ta'ala jajawaz an ummati al khata wan nisyan mastukrihu alayhi. Allah ya ɗauke ma al'umma ko ya yafe wa al'umma ko ya cire wa al'umma abin da suka yi shi uku ta fuska uku. Al khata, kai kuskure, wan nisyan, ko kai da mantuwa, wa mastukrihu alaihi, da abin da aka tilasta ka kai ba da ikonka ba, ba da zaɓinka ba, ba da yardarka ba. Wani ya tilasta ka kai laifi, wani ya tilasta ka ka bar wajibi, ko wani ya tilasta ka aikata haramun, to Allah ba zai kama ka ba saboda ba ainihin yardarka ba ne. Illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman, sai wanda aka tilasta shi zuciyarsa tana nutse da imani. A zuciyarsa bai yarda ba, amma a fili an sa shi wani abin da ba daidai ba, to ko yayi ba daidan ba, saboda takura shi za a halaka shi ko za a cuce shi ko za a kassara shi, yayi abin da ba daidan ba, to shi wannan ba za a kama shi da wannan laifin ba. Rabbana wala tahmil alaina isran, ya Allah mahaliccinmu, kada ka ɗora mana isru. Isru shine athiqal, abu mai nauyi, doka mai wahala. Kamar da a can zamanin mutum ya yi laifi tubansa ya kashe kansa, ko kuma idan najasa ta fallatsa a kayanka sai ka sa ka yanke gurin, ruwa baya wanke najasa. Ko kuma ce ibada dole sai ka je gurin ibada, ko sallah ta same ka a hanya dole sai ka nemi masallaci ka shiga, ba za ka yi ta a hanya ba. Amma mu sai Allah ya sauƙaƙa mana a cikin al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, aka sanya ƙasa ta zamo masallaci, ko ina sai kai sallah, kuma aka sanya ta zama mai tsarki da za a iya yin taimama da ita idan an rasa ruwa. Shine ya ce kakka ɗora mana nauyi kama hamaltahu, kamar yadda ka ɗora shi alal ladzina min qablina, akan waɗanda suka gabace mu. Su waɗanda suka gabace mu ba a yi musu sassauci ba a cikin doka kamar yadda aka yi mana sassauci. Ba a ba su na lada mai yawa a cikin doka ba kamar yadda aka ba mu lada mai yawa a wajen bin doka. Man ja'a bil hasanati falahu asharu amsalha, wanda ya aikata kyakkyawa ɗaya za a ba shi ninki 10. To da can kawai in kai ɗaya ɗaya ka, in kai alhaki alhakinka. Amma mu saboda al'ummar manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, mun ci wannan albarkacin. To sai Allah ya sa mana abin lada, za a ba da lada 10. Kuma aka sanya inna Allah katabal hasanatu was sayyi'at.
Allah ya rubuta kyakkyawa wanda yake so a yi, ya rubuta mummuna wanda yake so a bari. Suma bayyana zalika. Sannan ya bayyana ga kyakkyawan ga mummunan. Wa man hamma bi hasanatin, wanda ya zabura yana so ya aikata mummuna kyakkyawa, hamma bi hasanatin fa amilaha falahu asharu amsalha. Idan kai harama, kai niyya kana son ka aikata abin kirki, Allah ya baka iko ka aikata da ikhlasi da mutaba'a, to kana da lada 10. Idan kuma kai niyya ka aikata sabo, sai ka aikata sabon, kana da alhaki ɗaya. Can 10 nan ɗaya. To wa zai yi sakaci dan Allah? Goma goman ka ga ɗaiɗai a nan, ga goma goma a nan, amma ka bari ɗaya ya rinjayi 10. Kuma a cikin goma goman ta akwai ɗaya mai kankare zunubi. Akwai abin da za ka aikata mai kyakkyau, sai kuma ya kankare zunubi a nan. Bayan shi an rubuta 10, kuma ya tsallako ya goge zunubi. Akwai su da yawa, alwala tana kankare zunubi, sallah tana kankare zunubi, daga juma'a zuwa juma'a ana kankare zunubi, daga Ramadan zuwa Ramadan ana kankare zunubi. In kana dawafi ana kankare ma zunubi, in kana sa'ayi ana kankare ma zunubi. Abubuwan da ake kankare zunubi da su suna nan da yawa. To shine waɗannan abubuwan guda uku, su an ɗora musu wannan nauyin. To mu Allah ta'ala ya sauƙaƙa mana. Rabbana wala tuhammilna, Allah kada ka ɗora mana ma la taqata lana bihi, abin da ba mu da iko bihi da shi lana a gare mu. Allah kaka ɗora mana abin da ba mu da iko, abin da yafi ƙarfin mu, Allah kaka ɗora mana wannan. Wa'afu anna, Allah muna roƙonka kai mana afuwa, waghfir lana, ka yafe mana, warhamna, ka ji kanmu. Kaga da afuwa da gafara da jin kai duka manyan abubuwa ne da kowa yake buƙata. Kuma ka haɗa su, ka haɗa dukkan wata ƙofa ka toshe ta. Duk wani abu da kai wa Allah to ka nemi a yafe maka shi. Sai kuma kai tawassali ka ce anta maulana, Allah kai ne majibincin mu. Yawma la yughni maulan an maulan shay'an, ranar da maula ba zai amfana maula komai ba. Allahu waliyul ladina amanu yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nur. Daka anta maulana, kai ne majibincin mu, kai ne wato mai kiyaye mu, mai tsare mu, mai kare mu. Fansurna, da haka muna roƙonka taimake mu, ka ba mu nasara, ka ba mu rinjaye alal qaumil kafirina, akan mutanen da suka kafirce maka, ka ba mu nasara. Waɗannan su ne manyan roƙo guda bakwai da ainihin wato mumine suka wa Allah a cikin ƙarshen wato wannan sura ta suratul Baqara, kuma shine wato ayatul kursi amanar rasulu, wanda muke yawan karanta ta a lokacin bacci, lokacin kwanciya, lokacin neman tsari. Idan mutum yana kwantawa bacci ya karanta amanar rasulu kafin ya kwanta bacci, yana yawan karanta ta, Allah zai bashi kariya, Allah ta'ala zai bashi tsari, Allah zai kiyaye shi daga dukkan makirci da makaru da makirci da tsafi da jifa da baki da idan mayu da masu kambun baka. Duka Allah zai tsare ka. Ya ce duk wanda ya karanta ta a dare ta wadatar da shi. Aka ce ta wadatar da shi me? Aka ce ta wadatar da shi komai. Ko bai sallah a daren ba, ita kadai ta wadatar da shi. Ko bai karanta komai ba a cikin addu'o'in tsari, ita kadai ta wadatar da shi. Ko bai wani aiki ba a wannan daren, wannan ta wadatar da shi. Shi na wadatar tana da faɗi. Shi yasa dama kuma mun yi bayanin falalan ayatul kursi, wanda muka kawo hadisi na Imam Ahmad a cikin Musnad da kuma silsila sahiha, cewa ainihin ita ayatul kursi a amanar rasulu kai an ɗauko ta ne daga ƙarƙashin wato wata taska a ƙarƙashin al'arshi. Sannan kuma lokacin da za a kawo ta sai da aka buɗe ƙofofin sama a lokacin saukarta. Sannan kuma ba a ba wani annabi amanar rasulu ba da irin wannan tsarin da waɗannan addu'o'in da wannan roƙon da wannan sauƙin da wannan sassaucin kamar yadda aka ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Sannan wanda ya karanta ta da daddare ta wadatar da shi. Kun ga wannan ya nuna mana falalar ita amanar rasulu da kuma abin da ta kunsa na alheri. To akwai darussa a cikin wannan wato aya wajen guda 20 ita wannan aya. Na ɗaya shine bayani akan rahamar Allah ta'ala ga bayinsa ta yadda bai ɗora musu ba sai gwargwadon ikonsu. Da ya ga dama zai iya ɗora musu abin da ko sun ƙi dama ko dole sai su yi. Amma Allah cikin rahamarsa sai sassauta mana. Bisa suka ce la wajiba ma'al ajizi wala muharrama Ma'a darurati. Kai, wannan addini da daɗi yake. La wajiba ma'al ajiz wala muharrama ma'a darura. Duk da kake ka riƙe wannan ka'idar, kowa ya haddace ta ya riƙe ta. La wajiba ma'al ajiz wala muharrama ma'a darurati. Kun riƙe ko? A karanta mu ji. La wajiba ma'al ajiz wala muharrama ma'a darurati. Waɗannan ƙa'idodin guda biyu za su taimake ka a tafiyarka ta rayuwa gaba ɗaya. La wajiba ma'al ajizi. Duk abin da Allah ya ɗora maka na wajibi, idan ka kasa, to abin ya sauka. Wa zai kawo mana misali? A cikin Ahalari ya kawo mana sallah a tsaye. Ya ce ana yin sallah a tsaye ba tare da an jingina ba. Idan akwai larura, kana tangal-tangal saboda ciwo ko saboda, sai ya ce me? Alƙiyamu bi ghairi istinadin, thumma alqiyamu bi istinadin. To lokacin da ka tsaya ka jingina, ai tsayuwa ba da jingina ba wajibi ne. Amma saboda ka kasa yin wannan wajibin, in ka jingina, wannan wajibin na tsayuwa ba jingina yayi me? Ya faɗi. Sallah a tsaye wajibi ce, sai ka ga ba za ka iya tsayuwa ba, sai kai me? In ka zauna, wannan tsayuwar da ta zama wajibi ta zama me? Ta saraya, ta faɗi. To ita ma zaman ba da jingina ba, sai zama in ka zauna ɗin kana jiri za ka faɗi, sai ka nemi wani abu ka jingina da shi, shi ma zaman ba da jingina ba ya faɗi. To sai ka kasa hakan, sai ka kwanta. Kwantawa da kai ya nuna da tsayuwa da ruku'u da ɗagowa duka sun yi me? Duka sun faɗi, saboda an samu al'ajiz. Yasa la wajiba ma'al ajiz, gajiya wannan da kai. To haka nan kuma mutumin da aka ɗora masa yin azumi, an ɗora maka yin me? Yin azumi, sai ka wayi gari baka da lafiya, ya zama me? Azumi ya faɗi, sai karama. Ko kuma ya zama ma ka tsufa tsufan da shekarunka sun kai ba za ka iya yin azumi ba gaba ɗaya, sai kai me? Sai wannan azumi shi ma ya faɗi, sai kai cewa a bakacinsa. Ko kuma ka tsufan, shekarunka sun kai tsufan da ba za ka iya azumi ba, sannan ko ba ka da kuɗin da za ka iya ciyarwa, kaga wannan shi ma ya faɗi. Shi yasa la wajiba ma al-ajiz. Sannan wala muharrama ma ad-darurati. Sai mutum ya tsinci kansa a wani guri da yana bala'in jin yunwa, har abin zai iya nakasta shi ko ya kashe shi. Ya duba a gurin ba komai daga giya sai naman alade, ko sai tsiran kare, ko sai balangun jaki, ka gani, ko sai romo da ragadadan abin nan mai alfadari da makamanta abubuwan da aka hana ci, da alfadari da jaki ko da an hana ci. To saboda haka sai ya zama wannan ne kadai ya rage maka, in baka ci ba za ka mutu. Sai Allah ya ce famanit turra ghaira bagin wala adin fala isma alai. Sai Allah ya ce to ya ɗauke maka wannan ad-darura tubihul mahzurat, ad-dararu yuzal, ad-daruratu tuqaddaru bi qadariha. Shi yasa waɗannan ƙa'idoji guda biyu suna taimaka mutum a lokacin da ya kasa wani abu saboda gajiyawa, ko kuma wani abu ya zo masa na larura wanda dole yana ganin wani abin da an ɗora masa shi a matsayin haramun, amma saboda da shiga wata larura mai tsanani sai Allah ya sassauta masa. Kun ga wannan addinin namu, bayan ya wajabta mana mu yi kaza, ya haramta mana mu yi kaza, sai kuma ya duba gajiyawa mu ta ɗan adam. Wasu lokutan abin da kake son ka yi na wajibi sai wani dalili ya hana ka aikatawa. Wani abin da kake so ka bari na haramun sai wani dalili ya hana ka, wato dole sai ka aikata. To sai shari'a ta yi la'akari da waɗannan abubuwan guda biyu, aka kawo mutum sassauci. Da haka wannan shine fa'ida ta farko, cewa bayani akan rahamar Allah ta'ala ga bayinsa ta yadda bai kallafa musu wani abu ba sai gwargwadon ikonsu. Da ya ga dama da sai ya kallafa musu abin da ya fi haka yawa. In muka lura, ai lokacin da Annabi alaihi salatu wasallam ya karɓo sallah guda 50 ce, ba faraka a 50 ba, a yi sallah sau 50 a rana. Yanzu da an bar sallan nan sau 50 a rana, mu kuma a rana muna da awa 24, muna da minti 440 a kullum. To sai aka ce a raba sallah a wannan wato lokacin. Kaga kenan duk minti 30 sai an tada sallah. Duk minti 30 sai an yi alwala an koma masallaci. Ai kaga wani fita zai. Bisa Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya ce, ka nemi Allah ya sassauta wa al'ummanka.
Domin ni an jarabce ni da Banu Isra'ila, in ce su yi kaza su yi, in ce su bari su ki bari. To kada al'umman ka ɗora musu nauyi mai yawa ta yadda za a sa wasu su ƙi, a sa hana wasu ƙi hannuwa. Shine aka yi ta ragewa, ta koma 45, ta koma 40, ta koma 35, ta koma 30, ta koma 25, ta koma 20, ta koma 15, ta koma 10, ta koma 5. Biyar ɗin ma ya ce ka je a rage ma, ya ce a ya isa. Sai Allah ya ce yana nan a guri na 50 ɗin zan dinga ba ku ladan 50. Ci gaba da yin biyar ɗin, ni kuma ina rubuta muku 50. Shine aka sako shi Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma dubu aka ce ai shi zai yi. Yasa da aka bashi 50 ɗin kawai ya taho. To amma Allah ta'ala cikin rahamarsa sai ya rage mana ta koma yanzu biyar ɗin ma. Wani su sai a kira azahar ya ki shiga masallaci, a kira la'asar ya ki tsaya shiga masallaci, a kira magariba ya ki tsaya shiga masallaci, a kira isha ya ki tsaya shiga masallaci, a kira asuba ya ki tashi ya sallah. Na'am? Kun ga ashe kenan Allah ta'ala ya mana sassauci, ya mana sauƙi akan abin da ya shafi wannan. To shi yasa da Allah ya ga dama sai ya sa abu mai yawa. Haka nan azumi. Azumi da azumi ana yin sa ne awa 24. Awa 23 ake azumi. Shan ruwa kawai tsakanin magariba ne da isha. In ka kwanta bacci kuma baka yi sahur ba, shikenan. Ba za ka tashi kuma ka yi sahur ba, ka shiga azumi. Da mutum ya yi gyangyaɗi to ya shiga azumi. Da haka sai dai kai ta marin kanka in baka son kai bacci har zuwa lokacin sahur. In ka kuskura ka kwanta, ba za ka farka kuma kai sahur ba. Amma Allah ta'ala da ya gwada mu tun a lokacin sahabbai suka nuna za su iya, sai kuma Allah ya sassauta. Ya mai da azumi daga keto alfijir zuwa faduwar rana. Sannan ya cire mai larurar rashin lafiya da mai larurar tafiya cewa in sun sha azumi su rama. Kun ga wannan shi ma akwai sassauci. Hakan ka ɗauko zakka, a cikin zakka akwai sassauci, tunda ba a ce a ba da rabi ba, ba a ce a ba da 1 bisa 10 ba, sai aka ce a ba da 1 bisa 40, ko? Biyu da rabi kenan ko? Shine haka ne ko? Shine biyu da rabi ko? 2.5 na cikin 100. Shine ai ko? 1 bisa 40 za ka bayar, sai ka kasa dukiyarka 40 sai ka ba da ɗaya. Yanzu mai miliyan zakkarsa 25,000, saboda 25,000 sau 40 shi zai ba da miliyan 1. Kaga an mana sauƙi. Amma wani akan wannan 25 ɗin wala sai ya shiga wuta. Ya ga ya zai cire 25 ya bayar saboda Allah. Bayan ka ba da 25 ka yi ibada, ka sauke rukunin musulunci. Sannan ka cire wa kanka rowa. Sannan ka taimaki wanda ka bawa. Sannan ka ƙara wa kanka security, ka ƙara wa kanka ƙauna, ka cire wa jama'a hasada, kuma ka jawo kanka masoya. Don wanda ya ji ana ihu a gidanka saboda akwai 25 ɗinsa a cikin miliyan ɗinka, dole zai ɗauko sanda ya ce, kai, Alhaji aka kai wa hari. Sai jama'a su fito da sanduna, sun san an kwashe hadda nasu a ciki. Saboda kana ba su. Amma kai kaɗai ka ci abinka, mutane suna ji kana ihu, ana karamniya su ce, kai ku yi bacci, eh, ku ƙyale shi, ku rabu da shi. Dama shi kaɗai yake cin abinsa. Wanda ya ci shi kaɗai to ya je ya mutu shi kaɗai. To kaga ashe zakka akwai hikima, akwai sauƙi. Sannan ka ɗauko haji, so ɗaya tak ake a rayuwa. So ɗaya tak ake yin haji a rayuwa. Na wajibi. In ka koma mustahabbi ne. Duk wanda kaga ya sake komawa haji to aikin mustahabbanci yayi. An so ne amma ba wajibi ba ne. Wannan ɗayar ta farko wacce kai ta to ta ishe ka har ƙarshen rayuwarka. Ko baka koma ba babu komai. Amma kana da hali duk shekara ma sai ka koma tunda wadata ce. In yana da wadata yana son ya dinga bauta Allah, to kaga ba za a hana shi bauta Allah ba, yana da hali yana da iko, kai umara da yawa, kai haji da yawa. Akwai sahabin da akwai tabi'ai da suke haji da yawa, wani ma sai da aka kiyaye ya haji har 40. Ko wanda na sani a Kano ma ya ce mun hajjin sa 57. Ɗaya ce kawai ya yi misin ta corona. Amma ya yi haji 57 a jere, sai a lokacin corona ne bai samu damar zuwa. Kaga da wadata ne da hali. To amma ɗaya Allah ya wajabta maka, in kai so ɗaya ka sauke nauyi. Sannan so ɗayan a rayuwarka, so ɗayan a shekara, so ɗayan a kwana nawa? Haji gaba ɗaya kwana 5 ne zuwa 6. Yawmu tarwiya ranar 8 ga wata, yawmu Arafa ranar 9 ga wata, yawmul hajjil akbar ranar 10 ga wata, daga nan sai yawmul qarri, Sai yawmun nafarul awwal, sai yawmun nafarul sani, ko kuma ka ce ayyamut tashrik, ko ka ce kuma ayyamur rami ko ayyamu minan, kwanakin da ake yin jifa a cikin su. Kaga duk abu ne mai sauƙi wanda kuma sannan falalar da zaka samu in kai hajin kuma shine za a dawo da kai kamar yau babanka ta haife ka. In dai kai haji karɓaɓɓe, to ladansa raja'a ka yaumi ko ka yawma waladatu ummu. Ko alhajjul mabrur laysa lahu jazaa'un illa man hajja falam yarfus wa lam yafsuq raja'a ka yawmi waladatu ummu. In kai haji lafiyayya, lafiyayya dama a nan aiki yake. In kai haji mabrur, mabrur din shine aiki. Wani zai haji ya bata ta tun a can, da ƙarya da zamba da ha'inci da sata da yanke kuɗin alhazai, wani da surutu da izgili, wani kuma da ƙosawa da kushe aikin da kaza kaza, wani bai iya ba, wani bai sani ba, wani ba da ilimi ya je ba. Sauran waɗannan su suke ɓata haji. Amma in kai haji mai ilimi cikin ikhlasi da bin shari'a da nutsuwa da tara hankali da yadda aka saka, to in Allah ya karɓa zai dawo da kai yau kamar yau baba ka ta haife ka. Zai kuma baka aljanna. Ga ta mai sauƙi kuma ga ta mai lada da yawa. To kun ga babu wani abu in ka ji kunci ba addini ba ne. In ka ji kunci ba addini ba ne. Ko a aure, ko a kasuwanci, ko a sana'a, ko a zamantakewa, in dai ka ji kunci to gaskiya ba addini ba ne. In ko ka ji kunci a addini to sai an ɗauke shi idan matsala ta zo. Shi yasa aka ce a yi me? A yi taimama. A yi taimama idan babu ruwa. Ko kuma ga ruwan, ga ruwan, amma kuma kai baka da lafiya, in ka sa shi a jikinka zai ƙara maka ciwo. Yin alwala da ruwan ko yin wanka da ruwan, bai zuba ka da lafiya, in ka zuba ruwan sanyin ko ruwan zai ƙara maka ciwo, aka ce bashi. Zai haifar maka da ciwo, aka ce bashi. Zai jinkirta warkewar ciwon ka, aka ce bashi. Kai taimama. Ko ga ruwan sai aka ce ruwa ya tashi har ya kai ana sai da lita ta ruwa, Allah kai kai mu wannan lokacin 1,000. Sai ka ce kai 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 kai, to a koma taimama. Saboda ruwa ya yi tsada, shari'a ta yadda ka koma taimama sai ka dinga. Ko kuma ga ruwan amma na sha ne, za ka yi doguwar tafiya, in ka sha, in kai alwala da shi ko kai wanka da shi za ka rasha na sha. To sai shari'a ta ce to kai ka ajiye shi ka ci gaba da yin taimama. Duk fa wannan menene? Wa ma ja'ala alaikum fid dini min haraji. Da haka kenan dokar da Allah ya saukar yayi ne dan ya sassauta bayinsa, ya kawo musu sauƙi. To sannan abu na biyu shine tabbatar da wannan ka'ida da na gaya muku, ita ce la wajiba ma al-ajiz wa la muharrama ma ad-darurati. Cewa shari'ar musulunci ta yi la'akari da cewa wasu lokutan Allah zai wajabta maka abu, sai wani yanayi ya zo ya saka kasa. To saboda kasa wannan sai a ɗauke maka wannan wajibin. Zaka ga dalilai da yawa sukan sa a ɗauke wa mutum wajibi. Daga ciki akwai tsufa in yayi yawa, mutum ya kasa yin azumi, sai a ce an ɗauke masa ai ciyarwa. Ko mutum ya karye a ƙafa, aka yi masa ɗori, aka ce kan ruwa ya taɓa gurin, sai ya shafa a kai, an sauƙaƙa masa. Ko mutum yana halin tafiya, ko a jirgin sama, ko a jirgin ƙasa, ko a jirgin ruwa, ko a mota, ya ce an sauke masa azumi, zai iya sha. Ko ya sha huffi a ƙafarsa ya dinga yin shafa a kai, ba sai ya dinga cire ƙafarsa, yana ciro ƙafarsa yana wankewa ba, har sai ya yi kwana 3 a lokacin tafiya, kwana 1 a lokacin zaman gida. Kun ga wannan duka me sassautawa ne da sassauci. To sannan kuma akwai wato fa'ida ta huɗu shine yusruddin al-islami, shine addinin musulunci, dinullahi yusrun, addinin Allah mai sauƙi ne. Yanzu kun ga rukunan musulunci biyar da na lissafo mana, su ne fa rukunan, su ne musuluncin gaba ɗaya. Amma wanne ne mai wahala? Yanzu imani, shi imani bai da lokaci, ai ko da yaushe yin sa ake. Ba a ce ka imani da safe kaka imani da yamma ba. Imani tunda bai da nauyi, a zuciya yake, riƙewa ne, ƙudirewa ne, amincewa ne, yarda ne, miƙa wuya ne, da haka shi bai da lokaci, kullum ana cikin imani. In kai imani to har aljanna kana tare da shi. Ibada ce ita dindindin, ba ta da lokacin da za a ce ba a yin ta yau. Ko ko za mu wayi gari mu ce yau ba mu imani ba. Imani shi kullum kullum ne. To mai bin imani shine sallah. Ita sallah ɗin da ake yin ta sau biyar, Ita ce mafi girma a rukunin musulunci bayan tauhidi, amma kuma sau biyar ake yin ta. Sau biyar ɗin kuma a cikin awa 24 sallah ba ta cin awa ɗaya. Azahar, la'asar, magariba, isha, asuba tana wuce awa ɗaya. Yanzu in liman ya tada azahar ya mana minti 15 bai sallama ba, sai an ta surutu a unguwar. Menene matsakaicin lokaci da ake ba da sallah azahar da asuba? Minti 10. Ko? Wani ma 7 za gani. Minti 7, minti 5. Kaga ashe kenan muna da awa 23 da ba sallah ake a cikinsa ba, wani abin ake yi. Azumi sau ɗaya ake a shekara kuma wata ɗaya. Ina wata 11? Ana ta ci ana sha, kulu wa sharabu. Sannan a wata ɗayan ma banda dare. Rana ce kaɗai ake wa azumi banda daren. Kulu wa sharabu hatta ya tabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr thumma atimmu siyama ila al-layl. Kaga da azumin ma a wannan rana ake wa azumi. So haka in ka wayi gari a wannan rana a gurin ka ba su da tsawo. Kamar yanzu ƙasar da suke azumin wata a awa 11. Dare awa 13, rana awa 11. Akwai kuma wata ƙasa da suka bugo mana waya cewa su kuma suna yin azumin awa 18. Dare gaba ɗaya awa 6 ne. To a irin wannan ka samu kanka ɗayan biyu, in za ka iya ka, in ba za ka iya ba ka koma, ka yi hijira ka koma inda za ka samu sauƙi, ko ka sauke. Idan zamanin ya juya sai ka yi. Duk malamai sun yi fatawa, lajanatu ta yi fatawa cewa in daren ku yayi tsawon da yawa, ranar ku ta yi tsawo da yawa, ya zama ba za ku iya ba. Ko kuma masu dare kaɗai. An duba wani tsibiri, shi dare ne gaba ɗaya ba rana. To musulmin gurin suka bugo wa lajana cewa ya za su yi azumi. Ba sa ganin rana kwata-kwata. Azumin dare, sahur ɗin dare, buɗe bakin dare, duk dare ne. Aka ce to su yi la'akari da ƙasashen da suke kusa da su masu dare da rana, sai su dinga amfani da wannan lokacinsu, ba za su yi amfani da nasu ba. Wasu kuma suka bugo wa lajana suka ce su kuma rana ce zalla, ba dare. Awa 24 rana ga ta ƙuri, kana ganin ta ba ta faɗuwa ba ta fitowa. Su kuma ya za su yi azumi? Aka ce su ma su yi amfani da lokacin da suke maƙotansu. Masu kuma dare da rana amma dare ya fi tsawo, masu dare da rana rana ta fi tsawo, da masu dare da rana dare da ranan kansu ɗaya, waɗannan duk za su iya azumi, tunda dai ana samun daren ana samun ranar. To amma wani in daren ya yi tsawo da yawa ana shan wahala, sai a yi awa 18 dare gaba ɗayansa da tahur da tahajjudi da ƙiyamun layl da komai a awa 6 za a gama, da nan an shiga azumi. To kaga Allah cikin hikimarsa sai ya kawo sauƙi saboda addinin ya zama na kowa da kowa a duniya. Da haka addinin Allah mai sauƙi ne. Kun ga kwana 30 a cikin kwana 365 ai akwai sauƙi. Zakka a fitar da 1 bisa 40 akwai sauƙi. Hajji a yi so ɗaya a rayuwa akwai sauƙi. To waɗannan su ne rukunan. Duk wanda za ka faɗa a musulunci ba bai kai waɗannan ba. To su ma ga su an yi sauƙi. Wanne ne bai da sauƙi? In ka zo aure, kaga an matsa maka, to ba a yi yadda Allah ya ce ba. Ba a yi yadda manzo Allah ya ce ba. Kawai aka ba da sadaki gwargwadon ƙarfinka, mai yawa mai yawa, kaɗan kaɗan. A zamanin Annabi alaihi salatu wasalam an yi aure da zobe, aka ce kawo zobe ko na baƙin ƙarfe, ba ma ba shi da zoben ma, kawo kaza babu. To koya mata Qur'ani, alaramma ne gangara amma ba kuɗi, aka ce koya mata Qur'ani. Wata ruwaya ma an yi da kalmar shahada, angon amarya ta ce je ka kai kalmar shahada shine sadakin. Ya je kalmar shahada Abu Talha aka ɗaura masa aure. Akwai takalmi ma, akwai ruwa ma da ta zo takalmi ma, takalmin su take kike da wannan takalmin ne sadakin ki, tace eh ta. Mace tana son ka sai ka bayar da yawa ta ki karɓa, ka bayar da kaɗan ta karɓa. Saboda haka wannan addinin namu mai sauƙi ne bayan Allah. Saboda haka ba dalilin da zai sa ka ƙi yin addini in dai ba rabo ne baka da shi a ciki ba. Sannan a wannan aya fa'ida ta biyar, ɗan adam yana da taqa mahduda.
Ɗan adam yana da abin da zai iya da abin da ba zai iya ba. Shi yasa ya ce illa wus'aha, la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Akwai wus'u, shine ɗaƙa, damar da mutum yake da ita na abin da zai iya. To a cikin abin da za mu iya ma sai da Allah ya sassauta mana. Da abin da Allah ya ce ai ba wanda ba zai yi ba. To a cikin wanda zai yi ma sai Allah ya sassauta mana. Da haka babu wata doka da za a ce ba za ta biyu ba saboda tsananinta ko wahalarta, babu ita. Sannan abu na shida, ɗan adam yana da abin da yake wa kansa na alheri, yana da abin da yake wa kansa na tsiya. In kayi na kirki kanka, in kayi na tsiya kanka. Shi da man ya'mal min as-salihati wa min fala yakhafu zulman wala hadma. Sannan ba za a tauye maka daga mummuna, ba za a tauye maka da kyakkyawa, ba za a ƙara maka mummuna ba. Kai, sikelin lahira akwai daɗi. Wato ba za a ƙara maka mummuna ba, ko ba za a rage maka kyakkyawa ba. To da ka tashi ka yi kyakkyawa, ka bar mummuna. Sannan abu na takwas, ayyuka na gari wato tattalin mutum ne. Haka nan ma kuma munanan ayyuka suna kan mutum. Shi yasa ya ce laha wa alaiha, laha ma kasabat wa alaiha maktasabat. Kun ga laha, alaiha, abin kirki sai a ce me? Laha. Abin tsiya da mutum ya sai a ce me? Alaiha. Wannan akanta, wannan gare ta. Ina abin kirki zuwa zai danne ka, abin tsiya faɗo kanka. Shi ko abin lada naka ne, kai zaka jawo abin. Shine laha da alaiha. Nan ma kasaba, nan maktasabat. A gani? To ashe kenan abin kirki an ziga ka kai abin kirki, ka nisanci abin tsiya. Da aka yi amfani da lamun, aka yi amfani da ala. Sannan na takwas, rahamar Allah da bayinsa, ta yadda cikin addu'ar da muminai suka yi a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi, Allah kuma ya ce ya karɓa, shine sun roƙi Allah ta'ala cewa Allah ya ɗauke mana abin da muka yi shi da mantuwa ko da kuskure, kuma Allah ya ce ya ɗauke. Rabbana la tu'akhizna in nasina aw akhtana. Allah kada ka kama mu da abin da muka yi da mantuwa. Ita mantuwa kashi biyu ce. Akwai annisiyan da ma'anar zuhulu al-gafla, akwai kuma annisiyan da ma'ana at-tark. To shi yasa wa ma kana rabbuka nasiya, nasullaha fa nasiyahum. Wannan az-zuhul wal gafla shine ba a jingina wa Allah ta'ala. Amma nasullaha fa nasiyahum, tarakullaha fa tarakahum, sun bar Allah, Allah ya ba su. Kenan akwai az-zuhul wal gaflatu, mutum ya gafala daga abu dan hankalinsa ya ɗauke, yana zuwa da mantuwa. Kuma ka bar abu da gangan, ka ce kai ni na ma manta da shi, ba fa manta kai ba, watsi kai da shi. Ko ba a faɗa haka a cikin yare? Ce ina wane, ce kai ni na manta da shi. Ba mantawa yana nufin ya watsar da shi, ya fita sha'aninsa, ya ƙi harka da shi. Shi za hadisi ya zo cewa an ɗauke ma al'umma ta abu uku. An ɗauke al'umma ta me? Al-khata wan nisyan wa mastukrihu alai. Abinda kai shi da mantuwa. Yanzu misali, Annabi alaihi salatu wasallam ya ce mana, man nama an salata aw nasiyaha, wanda ya kwanta bacci bai sallah ba har lokacin sallah ya fice, ko kuma ya manta bai sallah ba har lokacin sallah ya wuce, falyusalliha, da ya tashi yayi ta, fa innahu la waqatuha fala kafarata lahu illa zalika. Ba shi da kafara sai yin ta din. To da ya tashi sai yayi ta. Saboda abubuwan mantuwa suna nan da yawa da suke zuwa dan adam, shari'a ta masa sassauci, saboda mantuwa abu ne da baka da iko a kansa. Haka kuskure zai iya zuwa wa mutum. Yake cewa kullu ibn adama khata'un wa khairul khata'ina tawwabun. Kuma wani abu, duk yadda ɗan adam ya kai ga ƙwarewa da iyawa da gogewa da sani da ƙwarewa da sanin makamar rayuwa, to ba zai fita daga abu uku ba. Da haka kan ma ka wahalar da kanka. Abu na farko, ba yadda za a yi ɗan adam duk duniya ta yabe shi. Komai kirkinka, komai gaskiyarka, komai amanarka, komai iyawarka, komai nagartarka, harshe ba zai haɗu duka a ce kai mutumin kirki ba ne. Wani sai kana kirkin ma za ka ɓata masa rai. Wani sai kana kirkin ma zai ƙi ka. Kazalika ja'alna li kulli nabiyyin aduwan. To idan annabawa dukkaninsu Allah ya ce suna da maƙiya, to waye bai da maƙiyi kuwa? Zaka maƙiyi ma cikon rayuwa ne. Kaga dai annabawa su ba su da wani abu na aibi, ba su da wani abu na gazawa. Duk halittunsu mai kyau ne, duk halayensu masu kyau ne, duk saƙonsu mai kyau ne, amma duk da haka wani sai ya zama baya son annabi, ko baya son annaban Allah, ko baya son saƙon Allah, saboda zuciya ce, haka ɗan adam yake.
Sannan abu na biyu, ba za ka taɓa rayuwa ba kuskure ba. Duk abin da ka iya, ka ƙware a nahawu, ka ƙware a balaga, ka ƙware a tafsiri, ka ƙware a hadisi, wata ran sai ka ji wata rana ka yi kuskure. Saboda kullu bin adama khata'un wa khairul khata'in tawwabun. Haka wannan samun kuskure ba gajiyawa bace. In ka samu kuskure sai ka gyara. Abinda ake so da mutum ya yi kuskure ya gyara. Idza hakama al-hakim fajtahada fa asaba falahu ajran wa in akhta'a falahu ajrun wahid. Idan mai ƙoƙari ya ƙoƙari a wajen ƙoƙarin sa ya dace, yana da lada biyu. Idan ya kuskure yana da lada ɗaya, sai ya dawo ya goge kuskuren. Jiya ko shekaran jiya ko waccan shekara ko a laccata ko a karatuna guri kaza na yi tuntuɓe, ba kaza kaza ya kamata in ce, sai na ce kaza, to jama'a gyara gurin. To me matsala wani? Ba matsala. Ka janye kuskuren ka ba matsala ba ne, ba gajiya bace. Sannan abu na uku, ba za ka rayu a duniya ba bakin ciki ba damuwa ba. Ba wani abu da za ka samu a duniya a ce wannan abin zai ɗauke maka damuwa, ko mulki ne, ko kuɗi ne, ko ilimi ne. A yanzu masu kuɗi sun fi kowa jin daɗi, ko masu mulki sun fi kowa jin daɗi, ko masu ilimi sun fi, ai suka fi kowa ma shan wahala. Mai mulki wani sai kai baccinka kai talaka shi ya kasa. Mai kuɗi sai kai baccinka kai talaka shi sai ya kasa. Da yawa zan ga mutane akan hanya suna baccinsu suna ta birgima. Kai kana da kuɗi ka kwanta nan? Ba ka kwanta a nan ba kana da kuɗi. Sai ka shiga ɗaki an kukkulle, an rurrufe, an sa sakata, an sa ƙofa, an sa CC kyamara, saboda me? Saboda kuɗinka. Amma shi da bai da koko ga yana ta birgima, ya haka ya buge sauro tare, ya buge sauro tare, ya tashi ba abin da ya shafe shi, saboda ba mai neman sa. Haya makara yi sosai. Saboda haka ba damuwa tana zuwa wa mutumin da yake da nauyi. Mai nauyin iyali, mai nauyin mulki, mai nauyin mukami, mai nauyin kuɗi, mai nauyin ilimi. Don kai ilimi da yawa ba za a baka kai bacci ba. An dinga buga ma akara makalla ana da fatawa, amma ina da damuwa, dan ina so in gaishe wani ƙarfe 1 dare zai buga ma ya ce kawai buga ne in gaishe. Ba abin da ya shafe shi. Yana gaya masa daidai wannan lokaci. Sai ana ka bacci. To haka nan kana da kuɗi, kuɗi fa da ka gani akwai tara su, akwai riƙe su, akwai kiyaye su, akwai ƙara su, akwai kuma kashe su. Me wannan ne zai bacci? To shi ne ai. Mulki akwai hawa, akwai sauka, akwai maƙiya, akwai masoya. Duk kujerar da kake kai akwai mai so. Sai ka kama bacci. Duk kujerar da ka hau akwai wanda yake soya. Inda ka zo din na akwai mai son ya zo. Suna nan da yawa suna son su iso, da kayi bacci sai su bi ta kanka. Haka ka tashi garin ga yawa dudu, ya Rahman, ya Rahim, wannan kujera a riƙe mu ita, a tsare mu ita, a kiyaye mu ita. Akwai masu kallanta, akwai masu hararanta, akwai masu santa, akwai masu matsawa kusa da ita, akwai masu son su tambadar da ni, su wurgar da ni. Allah duka wurgar da su, ka tambadar da su, ka kiyaye. Saboda sai ka tsare abin da kake kai. In baka tsare arzikinka, ka tsare iliminka, ka tsare wadata, ka tsare kujerarka, ka tsare mukamin, ka tsare kakinka ba, wani shi so yake yi kawai ka faɗi shi ya ɗauka. Ai gaba. To shi yasa rayuwar haka take, ba za ta canzu ba. Daɗi ba zai samu a duniya ba na dindindin. Sai dai a ɗan taɓa yau, a taɓa baƙin ciki, a taɓa ciwo, a ci larura. Samaniyatun tajari alan nasu kullihim, fala budda an tajari alayka thamaniya, sururun wa huzunun wa ijtima'un wa furqatun wa usrun wa yusrun summa suqumun wa afiya. Ku matasa da za ku shiga, ku matasa da ku shiga sabuwar rayuwa, ku ya kamata ku san cewa waɗannan abubuwan ma ku shirya su kawai. Sururun wa huzunun. Wata ran za ka tashi kana farin ciki, wata ran ka tashi kana baƙin ciki, to kakka damu, dama rayuwar baƙin ciki ce da farin ciki. Sururu wajtima'un wa furqatun, wata ran a haɗu da masoya ana farin ciki, wata ran ga suna karewa, baba ya mutu, baba ta mutu, hajiya ta mutu, Alhaji ya mutu, wani ya mutu, masoya sun mutu, abokai sun mutu, iyalai sun mutu, abokai sun mutu, gwagwarmaya sun mutu, saura kai. Kai ma kana kan layi. Wajtima'un wa furqatun kenan, wa usrun wa yusr. Wata ran sai a waye gari ka karkada ajihunka ko ta sarara babu a ciki. An san ta sarara ko? Ta sarara shine kora ajihu. Da muna yara aka ce kawo kuɗi ka kasa, sai ka ɗauko cikin ajihun ka fito da shi sai ka karkaɗe. Kaga ko wannan babu, ma'ana ko wannan ƙora cikin ajihun babu. Haka zaka waye gari. Wata ran kuma ka ga kamar kai aka fi so a duniya, komai ka taɓa sai ya tau. A'a, ana ta kuka kai kana dariya, ana ta baƙin ciki kana farin ciki, ana cewa an yi asara kai kana samu. Musifar wani ma daɗin wani ce. Ko? Yanzu mai gyaran targaɗen ya tada zafi me yake cewa? Allah ka kasuwa. Mai gyaran karaya me yake cewa? Allah ka kasuwa.
Mai sai da likafani ma addu'a yake Allah ka kasuwa. Masa'ibu qaumin inda qaumin fawaidu. Musifar wani ita ce kuma abincin wani. Shi Allah Allah yake Allah ya kawo kasuwa. Na'am? To rayuwa haka take, ba ta da in ka fahimce ta ba za ka yi baƙin ciki ba, ba za ka yi hassada ba, ba za ka yi mugunta ba, ba za ka yi ƙeta ba. Iya rabanka shine Allah ya baka. Littafinka daban, nawa daban, nasa daban, naka daban. Da mala'ika ya zo ya rubuta min nawa, ba fa naka za a naka aka ɗiba ba, naka ba a nawa aka ɗiba ba. Wa umira bi katabi rizqihi wa ajalihi shaqiyyun aw sa'idun. To kowa littafinsa daban. In kowa ya fahimci wannan to an zauna lafiya. To nan za mu tsaya. Kun ga ita amanar rasulu dai ba za a gama ta a kwana biyu ba, saboda ai ita ce ayar ƙarshe, kuma na gaya mana fa'idodinta. Don haka tunda tana da fa'idodi, kun ga ai ba za mu yi sauri ba, mu ba ma sauri, ko kuma ai sauri a gama. In kuna so ai sauri a ruga da gudu. A gani wani malamin mun ana karatu, in ka tafi da gudu ya ce da haka muka tara, in ka tafi a hankali ya ce da haka muka gane. In kai shafi guda ba zai tsaye da kai ba. Kana ja yana fassara, kana ja yana fassara, kana ja yana fassara, sai kai da kanka ka ce alhamdulillah, ce to da haka muka tara. Mai son ya tara ya tayi da yawa. In kai sikira ɗaya ka ce alhamdulillah, sai ce to da haka muka gane. Akwai ganewa, akwai tarawa. Don aka yi ma kaɗan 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 ya fi zama a kanka, sai ka gane. Ko ƙa'ida biyu, yanzu ƙa'idar da kuka riƙe, mutum ya riƙe ta la wajiba ma'al wala muharrama ma'a za ta fitar da kai matsaloli da yawa a rayuwarka.
darura,
To muna fata abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, inda muka yi tuntuɓan harshe ko muka yi kuskure Allah ya yafe mana. Akwai baƙi da muka yi daga Jama'atu Nasrul Islam, sannan akwai kuma Chief Imam na Police, shi ma da shi da tawagarsa sun iso. Muna muku duka barka da zuwa. Muna wa Jama'atu Nasrul Islam barka da zuwa, sannan muna wa Chief Imam na Police na Barik na Police na jihar Gombe da shi da 'yan tawagarsa, muna musu barka da zuwa. Kuma kowanne za mu ba shi ɗan mintuna domin ya gaisa da jama'a. Ku Jama'atu Nasrul Islam za su isa mana da nasu saƙo. Sannan jiya mun so a ce limamin police ya zo laccar da muka yi akan gudunmawar da matasa za su bayar wajen samar da zaman lafiya da tsaro. To ni na ƙarfafa akan zaman lafiyar, to da ka zo sai ka wa mutane bayani akan wace gudunmawa kuke nema daga al'umma wanda za su ba ku wajen inganta tsaro. Amma dai na yi magana ne akan abu huɗu. Na farko shine kai ka ci mutum ɗin kai ya shiga harkar ta'addanci ko ya shiga harkar laifi. In yi haka ya taimake ku, ya taimake mu. Sannan na biyu, in an ga mai yi a yi man nasiha a hana shi. Na uku, in an ga abin zai cutar a buga muku waya a sanar da ku a guri kaza ana kaza, wayoyinku su zama available ko da yaushe a sanar da ku. Ka a ce ba service ko a buga a ce ba a samu oga yana kusa ba. A dinga sanar da ku halin da ake ciki, kuma a dinga taimaka muku wajen karɓar information da kawo information wanda zai sa ƙasa, domin kowa ya ba wa 'yan sanda, ya ba jami'an tsaro haɗin kai, to laifi zai sauƙi a cikin al'umma. A kamo, a miƙa, a game yi, a sanar da su, wannan zai taimaka ƙwarai da gaske. Saboda haka muna ma barka da zuwa kai da tawagarka. Yanzu sai mu, wane ne zai wakilci Jama'atu Nasrul Islam ya gabatar da jawabi da sunan Jama'atu? To, Malam Ibrahim Zamfara ya zo da saƙo na musamman daga Alhajiyar, saƙo na miliyan 3. Ya ce miliyan 1 a bawa dakarun Hizba, miliyan 1 a saka a gidan marayu, 500,000 a ba malam. To Allah rama fa. Ban ga sunan Allah rama ba. 500,000 tafsir committee. Don haka gaba ɗaya ya zama nawa? Ya zama miliyan 3. To wannan ni da alaramma kenan ko? To muna godiya ga Alhajiyal da wannan sako na miliyan 3 da ya turo a bawa dakarun Hizba miliyan 1, a saka miliyan 1 a gidan marayu, sannan da kwamitin tafsiri da masu gabatar da tafsiri su ma miliyan 1. Muna fata Allah ya saka mada alheri, Allah ya karɓi wannan aiki nasa, Allah ya bashi lada, Allah ya ƙara buɗe masa ƙofofin arziki.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Babban malaminmu kuma malami da yake tafsiri a wannan masallaci mai albarka, masallacin Jama'atu Nasril Islam, a cikin masallatan da muke da su, mai ja masa baki, shauran manya-manya da yake an ce a takaita, introduction zan yi. To wannan masallaci, Ubangiji Allah ya ji kan Alƙali Yaya, Allah ya rahamshe shi, Allah ya gafarta masa. Alƙali Yaya shine mentor nawa a Jama'atu Nasril Islam, kuma shi da mai martaba sarki suna zanne a lokacin da aka tabbatar mun da sakatare na Jama'atu Nasril Islam ba tare da na nema ba a September 2003. Saboda haka in na zo wannan masallaci, abinda nake fara tunawa shine wannan uba namu. Na koyi darussa da yawa a wajensa, musamman wajen haƙuri, wajen juriya, wajen tausayawa da hikimomi daban-daban. Allah ya yafe masa. To kamar yadda kuka gan mu, tawaga ce ta Jama'atu Nasril Islam ɗin. Abin da yasa na ce wannan masallaci na Jama'atu Nasril Islam ne, mu ba baƙi ba ne, mu ƴan gida ne. Muna tare da tawaga wanda shi mufassir namu na babban masallacin Modibbo Buba Yero Ƙofar Mai Martaba Sarkin Gombe, Barista Aliyu Hammari, yake jagoranta a wannan masallaci ɗin wajen tafsiri a kullum a wannan wata mai alfarma. Saboda haka mun zo a karamakallahu ba don mu yi wasu bayanai ba, sai don a isar da saƙonni wanda kuka riga kuka sani. Ba wani abu da za a kawo muku sabo wanda ba ku sani ba, sai dai a tunatar da juna, a ƙaunaci juna, a so juna, sannan kuma a kyautata wa ‘yan uwa zato, domin musulmi a duk inda yake ɗan uwan musulmi ne. Ni a nan zan tsaya. Za mu ce shi Barista Aliyu Hammari zai zo idar mana da saƙo da muke tafi tare da shi. Tunda shi liman 'yan sanda shi ma yana nan, to bayan ya isar da wannan saƙo, to sai ya kauce kenan ya ba limamin 'yan sanda. To sai ya ɗan matsa. Ka san ni zamana a Kano a ƙofar Kabuga na zanna, a nan Gadon Ƙaya da kuma Sani Mai Nagge. Amma dai a cikin birni nake, ba na ƙauye. Don a cikin ganuwa na zanna. Saboda haka ni ɗan birni ne. Yawwa. Daga 78 zuwa 81. Zuwa 81 a can na yi ATC ABU Kano. Da na karanta harshen Larabci da kuma addinin Musulunci, NCE in Education da Arabic Islamic Studies a wancan lokacin. So ranka ya daɗe, ni ma ɗan Kano ne a Gombe. Ai bana la'akari da wannan. Kai ɗan Gombe ne usul. Yawwa. Domin amfanin da kake mana, Abin da muke samu a wajenka, abubuwan da kake haƙuri, kake juriya, kake training namu, da mu da ƙannenmu da 'ya'yanmu da jikokinmu, ina tsamman ko wanda aka haife shi a cikin wannan garin bai wuce haka ba. Allah ya saka ma da alheri. So ba za mu ce kai baƙo ba ne, kai ɗan Gombe ne. Yawwa, kuma alhamdulillahi gida yana nan a Gombe. To amarya ta zo a Gombe. Yawwa. Wannan shi ne. To ina ga da wannan zan shi barista zai zo ya gabatar mana da saƙonnin da muke tafe da su. Ubangiji Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Assalamu
Muna godiya, Allah saka.
Muna tsammani fa amarya yau aje mana.
Muna godiya, muna godiya.
Ba sai mun je muna abin nan ba.
بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. أما بعد. Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa, wanda yake jagorantar tafsiri a wannan masallaci mai albarka, 'yan kwamitin tafsir, musamman shi shugaban da'awa Dr. Lawan da sauran membobinsa, 'yan uwana almajirai da suke wannan masallaci, 'yan agaji, Hisba, Jama'atu Nasril Islam, 'yan jarida, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To mun gode wa Allah maɗaukakin sarki da ya sake haɗa mu yau a wannan masallaci mai albarka. Kamar yadda muka saba zuwa duk shekara, muna kawo ziyara ta zumunci da kuma tabarrukan tsakaninmu da shi Sheikh mai gabatar da tafsir a wannan masallaci. To yadda duk muka saba kowace shekara mukan zo da saƙon Majalisar Ƙoli ta Jama'atu Nasril Islam ƙarƙashin mai alfarma Sarkin Musulmi, kamar yadda shi Sheikh ya sani. To bana sai abun ya zama biyu. Coincidentally, Supreme Council for Sharia sun yi nasu taron, wadda su malam su ne jagororin Supreme Council. Sun san irin communique da suka fitar, the most powerful communique kenan a shekarar, kuma kusan ma ba a taɓa yin irinsa ba, saboda shekarar ta zo da wasu matsaloli da suke tunkarar al'ummar musulmai. To Jama'atu Nasril Islam ta gabatar da nata kamar sati 3 bayan Supreme Council sun yi nasu. Sai ya zamto communique ɗin kusan iri ɗaya ne, wanda ke ɗauke da nukɗoɗi manya-manya dai guda bakwai. To daga cikin nukɗoɗin, kamar yadda za mu miƙa wa shi a Sheikh fayil ɗinmu da yake ɗauke da waɗannan sanarwa ɗin, mafi girma daga ciki shine haɗin kan al'ummar musulmai. Babu maganan bambancin kudu da arewa, balle bambancin Nijar, Kamaru, balle kuma a ce Larabawan Gabar ta Tsakiya da mu 'yan Najeriya. Kalmar nan ta la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah ta dunkule mu. Su waɗanda ba musulmai ba, Allah yana ba mu sifansu cewa tahsabuhum jami'an wa qulubuhum shatta. In ka ga yadda suke dunkulewa su tinkari matsala, kai ka ce a dunkule suke, ba su da matsala, amma zukatansu a rarrabe suke. To ya zama wajibi malamai masu tafsiri su kira al'umma su haɗa kai. Sannan na biyu shine malamai masu tafsiri su kira al'umma su kyautata alaƙa tsakaninsu da Allah. Kar su biye ma neman yardan mutane, su nemi yardan Allah. Domin Shi Allah in ka nemi yardansa sai ya sahhale maka yardan mutane. Su kuma mutane in ka damu da neman yardansu sai ka yi biyu babu, sai ka rasa na Allah kuma ka rasa mutane. Amma in ka kyautata tsakaninka da Allah, sai Allah ya sa mutane sai su bi ka. Sannan daga cikin nukɗoɗin akwai nukɗar da take magana akan shekarar da muka shiga, shekarar zaɓe ko kuma shekarar da take kusa da shekarar zaɓe. Su matasa su ne ƙashin bayan al'umma. Kowace al'umma tana tinƙaho da matasa. Har shi Annabi sallallahu alaihi wasallam an ruwaito shi yana cewa istausu bishababi khaira, cewa ku so alkhairi ga matasa, duk wani abu na alkhairi ku sada shi ga matasa. Saboda lokacin da na fara da'awa su suka yi imani da ni, suka karɓe ni, tsofi kuma suka kafirta, suka ƙi karɓa na, suka kafirce. To an shigo shekarar kuma yanzu za a zo a fara kamfen, da zumuncin da ke tsakanin mutane da zaman lafiyansu da kuma dukiyoyinsu, to dole su haɗa kai su riƙe zumuncinsu. Zaɓe lokaci ne zai zo ya wuce, kuma Allah ya riga da ya gama zaɓensa. Almar'u yudabbir wallahu yuqaddir. Shi ɗan adam shi ke tsara mai zai yi, amma shi Allah ya gama. Yanzu zaɓen 2027 Allah ya gama na shugaban ƙasa, ya gama na gwamnoni, ya gama na sanatoci da kowanne. Amma policy na gwamnati dole sai an jira ranar ta zo, dole sai an yanki katin zaɓe, dole sai an tantance mai zaɓe, dole sai ya shiga layi, sai ya kaɗa ƙuri'a. To INEC suna complain cewa musamman a arewa, musamman mu nan jihar Gombe, ba a je aka sabunta ƙuri'a ba, sai maganganu a social media. Alhali kuma duk maganar da kake yi ba za ta canza komai ba, ba za ta sa komai ya faru ba, sai ƙuri'ar taka ita ce za ta canza ko kuma ta tabbatar. Don haka INEC suna kiran mutane da su je su karɓi wannan kati na ƙuri'a tasu ko kuma su sabunta. Sannan yana daga cikin nukɗar da aka fitar a zaman majalisar ƙoli shine mutane idan suka dace da 'yan siyasa sun zo majalisar tafsiri, a tuna musu girman amana da suka ɗaura wa kansu. Saboda su suka zo suka tallata, suka ce ku ba mu za mu iya. Abinda sama ta ƙi, ƙasa ta ƙi, duwatsu suka ƙi, shi ɗan adam kuma ba a ma tallata masa ba ya karɓa. Allah da kansa yake cewa innahu kana zaluman jahula. Don haka a tuna musu girman amana, ba a zo a yi kamfen a zaɓi mutum kuma in ya tafi bai damu da amanar ba. Idan ɓarna ta bayyana cikin mutane, malamai suka yi shiru, to Allah ya la'ance su. To sai na ƙarshe ita ce nukɗar yin addu'a. Ba a baka cewa a sa ƙasan a cikin addu'a ko kuma wannan ƙasa sai addu'a ba. Akwai hope insha Allah ƙasar za ta gyaru. Akwai ƙasashen da suka fita karkacewa kuma Allah ya shiryar da ƙasashen suka zamto yanzu ana misali da su a cikin al'umma. Wannan shine abin da aka tattauna. Akwai nukɗoɗi masu zafi wadda ba za mu furta su ba, amma suna nan a cikin communique. Shi ma malam ya san da irin wannan nukɗa ɗin. Muna fatar wannan zumunci da ke tsakaninmu Allah ya ƙara yauƙaƙa shi. Shi malam kullum mun sha misali da irin karatuttukansa, wato yana figuric speech yake yi. Duk abin da zai yi zai sa muku shi a adadi don ya zo da sauƙin riƙewa. Kana gani ko a makaranta in za a irgo abu sai an ce maka there are three types of kaza, there are 10 types of kaza, there are 11 categories of kaza. To haka karatunsa yake, komai sai ya ɗora ma a namba. Zai ce in ka zo sallan asuba ana so ka yi abu 13, in ka shigo Madina ana so ka yi abu 19, in ka yi aure ana so ka fara da abubuwa biyar. To wannan adadin shi ke sa mutane su riƙe. Yanzu ma mun same shi yana irga waɗansu adadin. To muna fatan Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya riƙa masa, Allah ya kama masa. Gwamnati kuma da yake cikinta, Allah ya sa ya gama da gwamnati lafiya. Wannan nauyi da suka ɗaura wa kansu kuma Allah ya riƙa musu, Allah ya kama musu, Allah ya sa su gama lafiya. Mu kuma Allah ya taimake mu wajen koyi da irin halayensu.
Alhamdulillah allazi hadana li hadha wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Suna Allah mai rahama mai jin kai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna godiya, Sheikh, Allah saka da alheri, Allah ya bar zumunci, Allah ya albarka, Allah kuma ya saka wa Jama'atu Nasrul Islam da alkhairi, musamman reshen Gombe. Muna jin daɗin mu'amala da ku tsawon shekaru ɗin nan da na yi 29. Muna zumunci, akwai girmama juna, akwai ƙaunar juna, akwai wa juna nasiha, akwai ba juna shawara. Ba abin da za mu ce muku sai mu ce Allah ya saka muku da alheri, Allah ya ƙara rayuwarku albarka. Waɗanda dattijai da suka koma ga Allah a cikinku, Allah ya musu rahama. Waɗanda kuma suke da rai, mu da su Allah ya sa mu cika da imani. Allah kuma ya ba ku haƙurin juriya da haɗa kan musulmi da kuma tabbatar da alheri. Mun gode sosai, Sheikh, Allah saka da alheri. A yanzu sai waɗanda suka zo ta ɓangaren jami'an tsaro na police. Akwai CSP Nasir Suleiman. Shi ne limamin? To, ba a sa imam a gaba ba. Akwai ASP Salihu Adamu. Akwai ASP Muhammad Muhammad. Akwai Inspector Muawiya Abubakar. To, imamu, ka zo ga kujerarka. Dama an ce ɗan sanda abokin yau, wato bismillah. Kuma mun ci sa'a, wannan ɗan sandan kuma limami ne kuma. Kaga abin ya zo da yawa.
Akramakallah, nan ɗin ne hot seat ne.
Eh, ba matsala insha Allah.
Alhamdulillahi bi ni'matil Islam wa kafa biha ni'ma. Lahul hamdu hatta yarda, wa lahul hamdu idha radiya, wa lahul hamdu ba'da rida. Lahul hamdu hamdan kathiran tayyiban mubarakan fi. Thumma as-salatu was-salamu ala al-mab'uth rahmatan lil alamin, Muhammad bin Abdullah. Salawatu rabbi wa salamu alayhi, alladhi fassara al-Qur'ana bilisanin arabiyyin mubin. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Dukkan matakan gaisuwa mun bi, kuma ina miƙa godiya ta ta musamman ga iyayena, Jama'atu Nasrul Islam. A lokacin da aka ce za a ibi limaman 'yan sanda, sai da muka je Kaduna aka yi mana interview, sai da Jama'atu ta yarda aka ɗauke mu. Muna godiya da wannan. Godiya ta ta biyu ga shi babban kwamandan Hisba, na ce na Afirka, kuma babban kwamishina amma a farin kaya, Fadilatin Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa. Abu uku kawai suka kawo mu saboda kurewar lokaci. Na farko, wannan ziyara ce da muka sunnanta wa kanmu. Dukkan watan Ramadan mukan kawo malam ziyara idan ya zo. To sai aka yi dace, kwamishinanmu na yanzu ya zo daga jihar Kano. Ran da ya zo shiga Ramadan yake cewa ina Malam Aminu yake tafsir? Na gaya mushi ina kyautata zaton la'alla yana nan a nan, wallahu alam, amma na san yana zuwa. Na biyu, malam baya shigowa jihar Gombe ba tare da ya kai wa headquarter 'yan sanda ziyara ba. Tun wancan satin duk sallar da muka zo da za a yi tafsir sai su ce ya maganan malam? Na ce to ni kai na ban sami sukuni na je ba. To sai gashi muna hasashen Allah malam karya ya fita mu kuma ba mu zo ba. Sai muka zo muna miƙa katin gayyata. Idan Allah ya sahala, muna buƙatar malam a headquarter 'yan sanda bi iznillahi tabaraka wa ta'ala. Ba kama shi za a yi ba. Zai zo ne ya kaga lecture ɗin da ya yi jiya tana da munasaba da haɗuwar da za mu yi insha Allah. Ya yi kuma mun ilmantu da yawan 'yan sanda sun zo nan kuma naji. To wannan abu da ya bar ya yi lecture a kai shi muke so ya ban mana, saboda mu kuma a cikin in-house sai mu ga ta yadda za mu su strategizing, mu putting abun into proper practice. Da fatan Allah subhanahu wataala ya saka da alkhairi. Ƙarshe na ukun shine godiya ga addu'a da ake wannan jiha.
Kuma mu 'yan sanda, gaskiyar magana, a wannan jiha ta Gombe, kusa Najeriya ba kusan ba, ita ce ta farko wajen zaman lafiya. Ba wani abu ya tabbatar da haka ba sai addu'o'i da ake yi. To wannan addu'o'i da ake, mu dai ga mu 'yan Afirka, ga mu baƙaƙe, ga kayan mu baƙaƙe. To kagan ba mu aka addu'a ba, duhun zai yi yawa. To muke samun insha Allahu a ci gaba da taimaka mana da addu'o'i wajen samun nasara ga abubuwan da muka sa gaba. Wannan a takaicen takaita shine abin da ya kawo mu. Da fatan Allah subhanahu wataala zai sa in koma da labarin cewa malam zai zo headquarter 'yan sanda, saboda fal mugirati subha. Da safen mun yi sallah asuba sai in ce to ga saƙon ku insha Allah, kowa ya kwana da cikin shirin malam zai zo insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ai sai in tashi ga jama'atu.
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Imam CSP Nasir Suleiman, mun gode sosai da wannan saƙonni guda uku da ka kawo, dukkansu masu mahimmanci, kuma muna fata Allah ta'ala ya sa albarka. Insha Allah kuma za mu tattauna yanzu da Dr. Muhammad Lawan, mu ji a lokacin da ya rage mana wace rana ya kamata mu baku. Insha Allah zai sanar da ku ko zuwa dare ko kuma gobe da safe insha Allah. Ya chairman zai sanar da ku insha Allah. Muna addu'a sosai, a ce muna gaishe da Commissioner of Police na jihar Gombe, muna masa addu'a, kuma muna masa addu'a da shi da dukkan jami'ansa, Allah ya tsare, Allah ya bada albarka, ya sa alheri, ya tsare dukkan abin ki, ya ƙara lafiya da zaman lafiya. To yanzu mun taho ƙarshe. Muna dai ƙara godiya ga Jama'atu Nasril Islam da dukkan wakilansu, sannan muna godiya ga rundunar 'yan sanda ta jihar Gombe wacce ta zo ƙarƙashin jagorancin liman na 'yan sanda CSP Nasir Suleiman. Muna fata Allah mai da ku gida lafiya. Kuma muna addu'a abinda muka roƙa duka Allah ya amsa mana. Mun ce ƙarshen suratul Baqara muke, ayar ƙarshe, kuma amanar rasulu dai an san tasirinta, akwai manyan addu'o'i a cikinta guda bakwai. Waɗannan addu'o'i guda bakwai idan Allah ya amsa maka su, duk abin da kake bukata Allah ta'ala ya yi maka. Da haka Allah rama sai ka zo karanta mana amanar rasulu mu rufe da ita. Na Allah rama.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون، كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله، لا نفرق بين أحد من رسله، وقالوا سمعنا وأطعنا، غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين.